Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sirrintaccen So na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Sadiq ya ce, "Haka ne Inna, neman mu ake da gaggawa." Inna ta ce, "Waccan 'yar rigimar taka yaushe hutunsu zai ƙare, kuma wa zai maida ta?" Murmushi Sadiq ya ce, "Ai na san lokacin hutunsu da ya ƙare zan dawo mu tafi tare, ko kuma na yi mata drop ɗin mota a kai ta. Wannan ba matsala ba ce da yardar Allah." Inna ta ce, "To Allah ya kiyaye hanya." Amin, Sadiq ya ce ya fice daga ɗakin. Yanzun za mu ɗora. Sauri-sauri kawai yake, yana so ya gama haɗa kayansa kafin Hibba ta tashi ta saka mishi wata rigimar. Ilai kuwa sai ga Hibba ta tashi. Ganin ɗakin Sadiq a buɗe ya sa ta komawa ƙofar ɗakinsa ta rakuɓe tana jiran fitowarsa. Ganin shi da kaya alamun garin zai bari ya sa ta rushe mai da kuka na ban tausayi. Hibba ta ce, "Yanzu yaya ba za ka haƙura ba? Na faɗa maka na daina. Wannan alƙawarina ne, na bari, ba zan ƙara ba." Ta faɗa tana kuka mai cin rai. Sadiq kuwa sai yaƙi yake da zuciyarsa. Don kuwa in har yana ganin ta a irin yanayin nan, tas zai iya fasa tafiyar da ya yi niyya. Kallon ta ya ga fuskarta ta yi jazir, abinka da fara. Sauri yayi ya kawar da kanshi gefe, gaban shi na faɗuwa don ya san tabbas Hibba ta ci kuka. Matsawa gefen ta yayi ya raɓe zai wuce, Hibba sai faman magiya take masa, tana ba shi haƙuri. Sosai zuciyar Sadiq take faman bugawa don ko kaɗan baya ƙaunar ganin Hibba a irin wannan halin. Ga shi ko so yake ya nuna mata kuskurenta, in ba haka ba, haka za ta ringa masa. Cikin sanyin murya ya ce, "Hibba, sake ni, ba zan ƙara waiwayar ki ba har sai na ga result ɗinki ya yi kyau, tunda ba kya jin magana ta ko kaɗan." Hibba cikin kuka ta ce, "Na yi maka alƙawarin gyarawa, amma don Allah kar ka tafi, ka bari mu tafi tare." Tabbas idan Sadiq ya tsaya tas, Hibba za ta rusa masa abin da ya yi. Yunƙuri ya yi ya samu ya cire hannunta a rigarsa ya fice. Ai Hibba na ganin ya fice ta kwanta a ƙasa tana ta faman birgima har da shishsheƙa kamar wacce za ta mutu. Sadiq kuwa duk abin da Hibba take yana ji, kasancewar ya tsaya a ƙofar gida yana tunanin tafiyarsa. Jin Inna ta fito tana cewa, "Ki yi haƙuri mana, ai ba zai daɗe ba zai dawo. Kuma dai miki alƙawarin babanku na dawowa zan ce ya baki wayarsa ku yi waya da shi." Hibba tashi ta yi ta kakkaɓe jikinta, muryarta a dishe alamun ta ci kuka ta ƙoshi. Ta ce, "Ba na so, ni ma ba na son ganinsa. Ya daɗe bai tafi ba." Ta ƙarashe maganar cikin muryar kuka. Ajiyar zuciya Sadiq ya yi jin Hibba ta daina kukan da kuma jin kalamanta. Tafiya ya yi tunani fal cikin ransa. Tunda Sadiq ya bar garin Kaduna abubuwa suka taru suka yi mishi yawa, musamman faɗan da suka yi da abar ƙaunarsa Hibba. Yanzu surutu ma wuya yake masa, ga Lutfiya ta matsa masa lamba akan maganar soyayya. Hibba kuwa ta ɗau alwashin bawa yayanta mamaki akan result ɗin da za ta kawo masa na second term. Sosai ta fara dagewa wajen karatu tun kafin su koma hutu. Textbooks ɗin da ya siya mata dama ba ta taɓa amfani da su ba. Yanzu su ta ɓare ta duƙufa wajen karatu don bawa yayanta mamaki. Izzatu kuwa a cikin gidanta babu wani daɗin da take ji ko kaɗan. Yadda amaryarta da kuma mijinta suke gasa mata aya a hannu, haka Izzatu za ta zauna ta yi musu aiki ba tare da yin wani ƙorafi ba. Hajiya Marka kullum da Sadiq take kwana take tashi, don yanzu kuwa mugayen mafarki take yi a kan Sadiq, shi ya sa hankalinta ya ƙi kwanciya da shi. Zainab ce zaune a kan dining table tana danna laptop saboda akwai wani assignment da take so ta ƙarashe. Ganin Sadiq ya zabga uban tagumi, ga dinner ɗinsa an kawo masa amma ko ta kansu bai bi ba, Ya sa Zainab gyaran murya. Ɗan birkice ya waigo ya ce, "Zainab, yaushe kika shigo?" Zainab ta ce, "Ai tun da ka fara tunanin nan nake falon nan. Wai yaya, don Allah me ke damunka? Na ga kwana biyu kwata-kwata ba ka cikin walwala." Ajiyar zuciya Sadiq ya ce, "Wallahi Zainab, akan ƙanwata ce." Zainab ta ce, "Wani abu ya same ta?" Sadiq ya ce, "Allah ma ya tsare, ba na fatan haka. Ranar Monday ɗin nan za su koma school, ga shi ba na so in je da kaina saboda wasu 'yan ayyuka." Zainab ta ce, "A'a, yaya, faɗa min gaskiya, ko dai Lutfiya ce ta hana ka zuwa?" Sadiq bai san lokacin da ya ce "What?" da ƙarfi ba, ya ce, "God forbid, me ya haɗina da wata Lutfiya kuma? Ni da nake da wacce nake so. Please Zainab, ki daina faɗa min haka." Bayan Sadiq ya gama faɗan hakan ya tuna ashe fa Lutfiya 'yar uwarta ce. Sassauta murya ya ce, "Ki fahimce ni, duk da ban sani ba ko kin taɓa yin soyayya. A zahirin gaskiya ina da wacce nake so, wacce nake ganin tamkar ba zan taɓa rayuwa in babu ita ba.
Damuwar ma da kika gani a cikinta because of her ne. Mun yi faɗa da ita yau kimanin 15 days bana jin muryarta, bana ganin hotonta. Ga shi ita ta yi min laifin, amma gani nake ni ne mai laifin. Ya ƙarashe maganarsa so cool tare da kwantar da kanshi kan cushion. Lutfiya kuwa bata san lokacin da wasu hawaye masu ɗumi suka fara wanke mata fuska ba, kasancewar tana laɓe tana jin duk abin da ke faruwa. A cikin zuciyarta faɗi take, wace ce wannan, wace ce? Wace ce ta sace ma abin ƙaunata zuciya haka, ina? Ni ya dace ya so ba ita ba, ni ya cancanta ya ƙaunata ba wata ba. Ya Rabbi ka dube ni, wallahi zan iya mutuwa in har ya ce ba zai aure ni ba. Dole na je na ga wace ce wannan. Mutum ɗaya ce za ta faɗa min budurwarsa, ita ce Hibba. Wacce na ji yana iƙirarin ƙanwarsa, na san ba ta da wayo. Zan mata dabara da ta nuna min budurwar Sadiq, wacce ya mace a santa. Zan ja Zainab mu je Kaduna domin ɗauko ƙanwarsa zuwa makaranta. Murmushi dai ta koma ciki tare da goge hawayenta don a ganinta ta samu mafita. Zainab kuwa bata ji daɗin kalaman Sadiq ba, dalili kuwa ta san Lutfiya tana cikin gidan nan kuma tana da tabbacin ta ɓoye tana ganin sa. Dan a burinta bata ƙi tana kallon sa kullum saboda ba ta gajiya da kallon sa. Ta san tabbas ta ji, kuma ta san yanzu haka tana can tana sana'ar wato kuka. Tashi ta yi jiki babu ƙwari ta nufi fat ɗinta, tana zuwa ta ga Lutfiya ta kwanta hankalinta kwance. Tuni Zainab ta ƙaƙalo murmushi ta ce, "Sista, ashe kina ɗaki?" Lutfiya ta ce, "Wallahi kuwa bacci nake ji, kin ga ya ƙi zuwa, ina ta faman tunanin abin ƙaunar tawa." Ajiyar zuciya Zainab ta ce, "Wai ke me yasa kin cika naci ne? Kika sani ko yana da wacce yake so? To bari na faɗa miki tun wuri, ki kama dahir ba yayar Sadiq ba." Lutfiya ta ce, "Ni ko na san yana da wacce yake so. Ai na ji duk abin da kuke tattaunawa, don haka na yanke shawarar za ki raka ni Kaduna mu je mu ɗauko ƙanwarsa. Tunda na ji ya ce ba zai je ba, ni kuma zan samu ƙanwar tasa ta faɗa min wace ce wannan wacce yake matuƙar so ɗin nan." Ajiyar zuciya ta ce, "Shi kenan, zan raka ki idan wannan ce mafitarki, dama ina so na ga a wane side suke a Kaduna." Lutfiya ba ta yi tunanin Zainab za ta amince da wuri ba, cikin jin daɗin amincewarta ta ce, "That is my sister. Gobe Monday sai ki shirya da wuri mu kama hanyar Kedi, amma ki sanar da shi. Kar ya ji labari daga baya. Cewa za ki je ki ɗauko ta ki maida ta school. Na san zai yi farin ciki, kin ga komai ya zo mana cikin sauƙi." Zainab ta ce, "Haka za a yi." Tashi ta yi ta shiga bedroom don yin alwala. Yau Hajiya Marka labari ya zo mata akan Sadiq ya tashi a fat ɗin Ashraf da Affan ya koma fat ɗin Hajiya Ruƙayya. Sai faman karkaɗa ƙafa take tana ƙwafa, ta ma rasa yaya za ta yi. Ga shi in har da Zainab to babu abin da za ta iya aikatawa, saboda ‘yar fata za ta yi. Hajiya Marka ta rasa me za ta yi. Zaman ne ya ƙi yiwuwa, ta tashi ta fara zagaye ɗakin. Miƙewa ta ta ɗauko wayarta don kiran Khalisat ‘yarta. Tana kiranta ta ɗauka, Khalisat ta ce, "Assalamu alaikum." Hajiya Marka ta ce, "Kina ji na? Ban ce sai kin tsaya yi min iya yi ba, ki ce wai ke za ki min Larabci. Yanzun dai tambayar da zan miki, yaushe za ki dawo?" Khalisat ta ce, "Masha Allah Hajiya, mun kusan yin hutu da yardar Allah." Hajiya Marka katse kiran ta ta fara tunanin ko dai da Khalisat za ta yaƙi Sadiq. Tsaki dai ta ce, "Idan ma ta yarda kenan, yaran da duk ba su yo halina ba. Na san yanzun ma na ce zan faɗa mata da ƙyar in ba ta fara yi min guntun wa'azinta ba." Tsaki ta ƙara tare da tunanin yadda za ta shawo kan lamarin. Zainab ce ta samu Sadiq da maganar za ta je ta ɗauko Hibba ta maida ta makaranta. Sosai Sadiq ya ji daɗi ƙwarai da gaske. Kasa ɓoye farin cikinsa ya yi, godiya sosai ya yi ma Zainab tare da ba su full address ɗin gidan. Kuɗi ya ciro a aljihunsa ya miƙa mata ya ce, "Ga shi, ki siya mata abin da take buƙata." Zainab ta ce, "Kar ka damu, ka bar kuɗin nan. Dan ina da enough kuɗin da za su ishe ni na siya mata duk abin da take buƙata, kar ka damu." Sadiq in yadda ya ce, "Zainab, kar mu yi haka da ke, karɓi kuɗin nan." Zainab murmushi dai ta ce, "Wallahi ba zan karɓa ba, ƙanwarka ai kamar ƙanwa take a wajena." Murmushi dai masa ta ɗauko key ɗin motar ta ta fice. Bata tsaya a ko'ina ba sai ƙofar gidan su Lutfiya, kiranta ta yi a waya tare da shaida mata tana ƙofar gida. Bata wani ɓata lokaci ba sai ga Lutfiya ta ci uban gayu. Ta shiga seat ɗin mai zaman banza suka kama hanyar zuwa Kaduna. Hibba tana ta faman haɗa kayanta tana tunanin yau wa zai maida ta school, don tana da tabbacin yayanta ba zai zo ba. Tagumi ta tafka, tashi ta ta shiga ɗaki ta kwanta kasancewar ta gama komai nata. Baba ne ya shigo da sallama ya ce, "Kina ina?" Hibba tashi ta fice ta ce, "Baba, gani." Baba ya ce, "Ki shirya, yayanki ya ce yanzun za a zo ɗaukar ki." Cikin sanyin murya ta ce, "Baba, yanzu ba yaya ba ne zai zo?" Baban ya ce, "Ni ma tambayar da na yi masa kenan, ya ce yana da class."
Hibba gyaɗa kanta ta yi don ta san ya faɗa mai ne kawai, amma har yanzu fushi yake da ita. Kamar ta saka hannu a ka ta kurma ihu haka take ji. Ɗaki ta koma tana faman share hawayenta. Su Zainab ba su ci wahalar gane gidan ba, a saitin gidan su Nusaibatu suka tsaya, suna tambayar gidan su Hibba. Tuni aka nuna musu gidan. Lutfiya tun da ta ga gidan su Sadiq hankalinta ya ƙara tashi don ba ta yi tunanin talaucin da suke ciki ya kai haka ba. Lallai zuciyarta ba ta yi mata adalci ba, ganin yadda ta ga gidan surukan nata. Haka suka shiga cikin gidan tare da sallama. Hibba na tsakar gida. Ganin kyawawan 'yan mata ya sa ta miƙewa. Zainab tana ganin Hibba ta sakar mata murmushi ta ce, "Hibba manyan gari, ya na ga kin miƙe za ki gudu?" Inna ce ta fito tana musu sannu da zuwa tare da ɗauko musu tabarma ta shimfiɗa musu. Zama suka yi suna gaishe da Inna yayin da Lutfiya ta sunkuyar da kanta ƙasa. Inna kallon Hibba ta ce, "To ki tashi ki fara fitar da kayan naki, su ne waɗanda za su kai ki makaranta." Hibba tashi ta je ta ɗauko kayayyakinta ta zube su a tsakar gida. Hira kaɗan Zainab da Inna suka yi suka miƙe suka ce za su tafi. Inna har raka su bakin ƙofar gidan ta yi. Yayin da Lutfiya ta ga wasu yara ta ce su zo su shigar mata da kaya. Kayan abinci dangin su shinkafa, taliya, macaroni, kuskus, manja, man gyaɗa ta siya ma su Inna. Ba Inna ba, hatta Hibba sai da ta yi mamaki ganin irin kayan da Lutfiya ta ce a kwasa. Inna kasa magana ta yi don ita ba waya ne da ita ba bare ta kira Baba ya zo ya ga kayan arziki. Godiya ta yi ta yi musu tare da fatan alkhairi. Su Zainab bayan sun bar unguwar ne suka yi fakin. Hibba kallon su ta fara yi ta ce, "Ya na ga kun tsaya?" Lutfiya ce ta ce, "Daman yayanki ne ya ba mu saƙo a kan mu kai ma budurwarsa." Me Hibba za ta yi in ba dariya ba? Dariya Hibba kawai take musu ta ce, "Wani yayan nawa ne yake da budurwa tab? To wallahi bari na faɗa muku. Inna da Baba sun yi sun yi a kan ya fito da mata ya ƙi. Ya ce sai ya gama karatu." Ta ƙarashe tana tuntsirewa da dariya ta ce, "Ku dai ku ƙara tambayarsa da kyau." Zainab shiru tai tana nazarin maganar Hibba ta ce, "Anya kika sani ko yana da budurwa? Saboda a yanda ya bani labari saboda ita ne bai son zuwa nan garin. Akan ta ɓata masa rai shi yasa bai son ya zo." Hibba dariya ta kuma musu ta ce, "To bari na faɗa muku. Yayana ba shi da wata budurwa kuma ba da kowa ya yi faɗa ba sai da ni. Wai dan na faɗi a exams, shi kuma burin shi ya ga na zama babbar likita. Yo in ban da abunku, ni fa ya ce zan zaɓa masa matar da zai aura. Kuma ya yi min alƙawarin yawan akwatin amaryar yawan akwatin da zai min ranar bikinsa. Zainab dariya ta yi don jin shirmen Hibba, ta ja motar ta tafi. Yayin da Lutfiya ta shiga duniyar tunani don kuwa tana da tabbacin abin da Hibba ta faɗa gaskiya ne, zuciyarta faɗi take. Ya zama dole na ƙarfafa bincike a kan shi, ina son sanin ko shi wane ne, ina son sanin tarihin mahaifansa da kuma wannan ƙanwar nan tasa. Tun da Hibba ta koma school ta maida hankalinta akan karatu, kasancewar ƙwaƙwalwar Hibba akwai ɗaukar abu sosai. Yanzu Hibba ta maida hankali akan karatunta, duk wani iskanci Hibba ta daina. Ta karkata hankalinta ga karatunta kawai domin kuwa burinta ta ga sun daidaita da yayanta. Lutfiya kuwa tunda suka koma gida kalaman Hibba ne suke mata yawo a ka. Muryar Hibba na yi mata yawo. Zama ta yi ta rasa na yi, ya zama dole ta koma Kaduna gun ƙanwar mamarta don binciken asalin Sadiq da kuma Hibba. Don jikinta na bata akwai wani ɓoyayyen lamari a tattare da shi. Tsakanin Sadiq da Ashraf da kuma uban gayyar wato Alhaji Aliyu Matawalle sai ƙara shaƙuwa suke. Sosai Alhaji Aliyu yake kula da lamuran Sadiq, haka ma Sadiq yana mishi biyayya kamar yadda yake ma mahaifinsa. Ashraf kuwa ya yi mishi alƙawarin duk randa ya kammala karatunsa zai ba shi manaja a kamfaninsa. Sosai Sadiq ya ji daɗin wannan albishir. Hajiya Marka kuwa ita da Izzatu da kuma Tiski suna haɗa planning ɗin da za su fitar da Sadiq cikin sauƙi. Don hankalinta yanzu ba ƙaramin tashi ya ba akan maganar da Alhaji Aliyu ya yi mata kwanaki yake cewa, "Hajiya, daman neman shawara nake akan wannan yaron Sadiku. Na ce mai zai hana ko da ƙaramin plaza ne na buɗe masa, wacce ba ta kai taki ba. Kin ga shi ma ya samu sana'a da zaman banzan da yake. Kin ga zai taimaki iyayensa da kuma ƙanwarsa." Hajiya Marka ji ta yi kamar ta rufe Alhaji da duka don takaici, cikin masifa ta ce, "Haba Alhaji, ka rasa wanda za ka taimaka wa sai tsintaccen mage, ka rufa mana asiri mana. Ka bar shi a yanda yake, in ba haka ba sai ka yi da ka sani. Ai a zamanin nan ba a ɗauko mutum a rana a jefa shi a inuwa, idan ba haka ba daga ƙarshe shi ne zai maida ka baya, kuma ka ga Alhaji za ka ɗaura wa yaron nan baƙin jini wajen Affan. Wata irin magiya ne bai maka ba akan ka buɗe masa plaza amma ka ƙi, sai wani can bare za ka buɗewa.
To wallahi ba da ni ba, babu ruwana. In ban da almubazzaranci, ta yaya baka san mutum ba, baka san ko shi wane ne ba, za ka ce za ka mallaka masa shago? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.